An gudanar da sallar ce a babban masallacin Idi na Bauchi, inda dubban mutane daga ciki da wajen ƙasar suka halarci sallar. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima ya samu halartar sallar domin wakiltar shugaba Alhaji Bola Ahmad Tinubu. Tun kafin sallar an ga cikar jama'a wanda za a iya cewa a tarihin Bauchi ba taɓa ganin irin ta ba. Salisu Umar da aka fi sani da Mai Giwa daga Dutsen ma na jihar Katsina na daga cikin waɗanda suka halarci sallar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya jaddada rahama a gare shi. Mune ma musulmin duniya baki ɗaya ta'aziyyar wannan ɗan uwa namu, masoyin abun su ƙauna gare mu, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ka gafarta mashi, ka yafe mashi a madadin al'umma musulmi baki ɗaya na duniya. Ina kira ga 'yan uwana musulmi, tarbiyyar da shehu ya bamu, to dan Allah dan annabi mu riƙe ta, mu ci gaba da yin ta har bayan rayuwarmu.
Saboda matuƙar cikar mutane, akwai waɗanda sun kai ga samun rauni wanda har sai da aka fita da su a wajen. Daga cikin manyan baƙin da suka halarci sallar akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da wasu gwamnoni daga arewacin Najeriya, har ma da tsofi daga cikinsu. Wasu daga cikin fitattun 'yan jihar sun haɗa da Malam Isa Yuguda, tsohon gwamnan jihar Bauchi, da kuma Dr. Bala Mai Jama'a Wunti da suka samu zuwa sallar. Malam Ahmad Saka, wanda shine shugaban ƙungiyar wakilai ta 'yan jarida, ya bayyana alhininsa tare da bayyana marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin wanda tamkar mahaifi ne a gare shi.
Ya ɗauke mu dukan mu 'ya'yansa ne, kuma ya mana abin da uba yake wa ɗansa, abin da malami yake wa almajiransa. Shehi ya koya mana Alƙur'ani, ya koya mana hadisai da ilimin addini. Hatta ko da shan taba, Maulana Sheikh ya koya mana cewa ba ta da kyau, kar mu sha. Shehi ya koya mana zaman lafiya da mutunta ɗan adam da kyautatawa ɗan adam da baiwa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa.
Alhaji Attahiru surki ne ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda ya zo tun daga Chadi.
Ok, ni sirki ne ga Shehi, ina aure yar Shehi Maryam, sai da Maryam Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A taƙaice ni dan gida ne, abun da ya taba mu gaba ɗaya, da mu da 'yan Chadi da 'yan Afirka gaba ɗaya. Mun zama ma mu tabbatar cewa lalle mun zama raka Shehi a ƙarshen masaukinsa.
Jama'a daga makwabtan ƙasashe irin su jamhuriyar Nijar, Chadi da Senegal duk sun samu sallatar shehin malamin tare da addu'ar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a gare shi. Saboda cincirin jama'ar ma, tun kafin a yi sallar jama'a sun yi ta samun ruɗani, inda aka yi takabbarta sallar, sannan haka lokacin sallame ta ma jama'a sun yi ta sallamewa tun kafin a yi ainihin sallama a sallar. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
Waye sallama daga can?
To Allah ya ji ƙan shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kamar yadda al'umma muka gani dai yadda aka gudanar da sallar jana'izar shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi cikin al'umma, cikin cincirin dan al'umma wanda ba masaka tsinke a wannan jihar Bauchi, a cikin garin Bauchi, musamman ma inda aka gudanar da wannan sallar jana'iza. Kamar yadda muka gani, al'amarin da ya kai inda ya kai, al'umma daga ƙasashe da dama sun halarci wannan jana'iza wadda aka yi rasuwar tun a ranar Laraba aka jinkirta domin dai a samu damar halartar wasu daga cikin wanda ba sa ƙasashen da ma kuma 'ya'yansa wanda ba sa gari. Amma dai a yau ɗin nan an samu damar gudanar da wannan sallar janaza wacce aka gudanar da ita a garin Bauchi tare da dubban al'umma, manya-manyan ƙasa da kuma 'yan siyasa Gwamnoni da 'yan majalisu da kuma tsofaffin gwamnoni duk sun halarci wannan janaza tare da mataimakin shugaban ƙasa, kamar yadda bayanai ya gabata. To ala ayyu halin dai, muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa, ya kuma gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, kai mana kyakkyawa a nan, kai mana kyakkyawa a can. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka kuma nesanta mu da dukkan yin abubuwan da ba su kai sun kawo ba, abubuwan da ba Allah da manzansa aka nufata ba, abubuwan da ruɗin duniya ne da kuma san duniya. Allah ka tsare mu, ka kuma tabbatar da digadiganmu akan idinar siratal mustaqim. Jama'a dai sai mu hankalta, sai mu kuka, sai mu gane mutuwa ba ta jira, mutuwa ba ta sa rana. Shi malami Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya samu shekaru sama da 100, amma da ni da kai da dukkan al'umma da muke sauraro a yanzu haka ba lallai mu samu wannan tsawon ran ba. Ma iya mutuwa a yanzu, ma iya mutuwa anjima, ma iya mutuwa gobe ko jibi ko gata, kamar yadda dai muka sani. Don haka sai mu karatun ta nutsu domin yin abin da ya dace a lokacin da ya dace, domin samun rahama a gurin Ubangiji da kuma gafararsa. Ya kamata wannan mutuwa ta shehin malami ta zamo mana darasi don mu kuka da kanmu, mu ɗauki aniyar gyara ta hanyar bin Allah da manzansa domin mu samu mu tsira. Ilahu Jalla mai duka, ka tseratar da mu, ka kuma gafarta mana kurakuranmu, ka ji ƙanshe malamin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ma sauraro, da nan zance bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.